Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan cewa ba a ɓoyin cibi, wanda ni Altine Basakwaci ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Yau shirin Ranar Wanka ya ɗauko wata matsala wadda muke ganin tana kawo matsala ga ci gaba arewacin Najeriya. Yau za mu tattauna ne akan wato illolin hatsaniya da kuma shaye-shayen matasan birni ke kawowa ga tattalin arzikin arewacin Najeriya. Kuma mun kirawo wani bawan Allah wanda ke sharfi yau da kullum akan abubuwa suka shahi matasa da mutane a arewacin Najeriya. Kayan gudu muku shi, bari mu yi mu muka saba mu tambayi 'yan arewacin Najeriya, shin su a kansu ko kuma a ganin su waɗannan matasa 'yan tadda hankali masu hatsaniya da shaye-shaye, waɗanne irin illoli suke iya kawa ga ci gaban al'umma?
Ranar Wanka. Ranar Wanka.
To, ita dai hatsaniya wani abu ta wadda ka kawo rashin kwanciyar hankali ga al'umma. In an ka ce can ana hitina, can ana hitina, nan ana hitina, ai kaga mutum sai ma rasa inda zayana, saboda ita hitina tana daƙile wasu abubuwa na ci gaba.
Shaye-shaye yana kawo matsalar irin hauka haka, ta sa matashi ya shiga cikin wani yanayi, ya kai shi har ga 'yan ɗauke-ɗauke ko kuma rashin mutunci ga al'umma.
Komi na ci gaba matashi ke kawo shi. To duk sadda an ka rasa matashi, ka ku ga al'umma ta samu matsala. To ba ƙaramin abu ba ne, ko in ce ba ƙaramin illa ba ce, in short, shaye-shaye ga matasa.
To, illolin hatsaniya suna kawo rashin tarbiyya, shaye-shaye, faɗace-faɗace da ɗoke-ɗoke.
To gaskiya shaye-shaye yana da illoli masu yawa. Don abu na farko da shaye-shaye ka kawowa, yakan sa matashi ta yi shaye-shaye, ya sha abin da zai kawo mai da hankali, har ya zan cewa tussa mutunci ne da kima tai ga idanun jama'a.
To, masha Allah. Yau muna tare da Malam Bashir Muhammad Acida, wanda ya kasance malami ne a sashen koyar da tattalin arziki a Jami'ar Usman Danfodiyo da ke Sokoto. Dokta ko kuma malam, ka ce ba dokta ba, a ce malam. Malam, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce baya ɓoyin cibi.
Assalamu alaikum.
To madalla, bari mu yi madogara ko kuma mu yi matashiya. Shin idan muka ce a waɗannan masu hatsaniya ko kuma a ce 'yan tashin hankali matasan birni, me za ka iya fassara ba ne, bayani za ka iya masu kallo da saurare domin su fahimta da waɗanda muke magana a kansu?
To, in muka yi magana kamar yadda ka faɗi matasa, muna maganin mutane waɗanda shekarunsu kama daga 15 a wannan yanki namu har 40 a ɗaukar mutum matashi, wanda yake suke zaune a cikin biranen arewacin Najeriya. Za ka isko da yawa daga cikin suna zaune lungu da saƙo na unguwanni, suna zaman hira da wasu al'amura wanda yake babu wasu ayyuka da suke yi, kuma a nan ne suke shishirya wasu tashin hankali da kuma cin zarafin jama'a a cikin waɗannan lungunan, domin akwai su da yawa inda suna da ayyukan suna ƙwarai kuma suna taimaka ma al'umma, amma waɗanda an nan zaune kawai irin zaman kashe wando, babu wani abu da ake yi illa shaye-shaye da sauransu da aikata ayyukan ɓanna cikin jama'a. To irin waɗannan matasan su ne ake kira waɗannan matasan da muke magana a kansu.
Za ga cewa unguwanni da yawa in ka zaga cikin lungu da saƙo na ƙasar nan tamu ta arewa, za ka isko su zaune koyaushe suna nan majalisu, ya ga a tahi a yau yawo na shaye-shaye ko na wani abu, a dawo a zauna ana musu ko kuma ana shirya wasu ɓannace-ɓannace da ake yi a cikin al'umma.
Malam, da jin waɗanda abubuwa da ka faɗi dai ba abin na waɗanda ake so ba, ba abu ne wanda ƙila kowane wuri ke son ya kasance yana da irin waɗannan matasa masu hatsaniya da shaye-shaye. Wai me ke kawo wannan matsala ga matasanmu?
To, abu na farko shine jahilci. Duk abin da muka sani, kamar yadda aka sani duk duniya, matasa su ne ƙashin bayan ci gaban kowace ƙasa. To amma matashi dole ya kasance shi ko an ba shi wani sinadarai na taimaka ma kai ne da al'umma kamin ya iya ba da wannan taimakon da muke magana. Kuma wannan sinadaran su ne ilimi. Duk lokacin da aka ba mutum ilimi, an ba shi makama aiki, an aza shi ga turbar da yana iya wa kai ne mahita. To kaga mafi yawa ilimin mu a arewa gaskiya ya ragaita. Za ka ga cewa mutane da yawa suna nan zaune ba su zuwa makarantu. Ko da an yi ƙoƙari an ba da, an gina makarantu, an kai malamai, da yawa daga cikinsu za su ga cewa makaranta dai ba abin da suke shawar zuwa ba ne. Kowa dai yana son ya yi sauri ya ga da kowa ya kuɗi. Alal misali yau yallaɓai, in mutum ya ganka da gidanka da mutuncin, sai ga cewa kamar tsaye na ka samu abin nan. Don haka bai iya hankurin da ka yi, wanda inda za ka faɗa mai tarihin ka sai ya mamaki. Bai iya hankurin da ka yi da sauransu, sai ya ga cewa shi dai sauri ya kai ga kuɗi. Abu na biyu, rashin aikin yi. Duk lokacin da ya kasance mutane ba a aza su bisa wata turba ta su yi wani aiki wanda ya dace na ƙwarai ba, na kawo taimako, wato lalle ko zukatansu da tunaninsu zai koma ga aikata abin da ba na ƙwarai ba. Dole ne ya kasance cewa kowane mutum an same shi da cewa yana da ayyukan yi. Rashin ayyukan yin nan su ke sa zaman banza, kuma su ke sa har mutum ya iya abokane saboda babu abin da aka yi illa zaman kashe wando. To kuma har ya kai mu ga a samu wa'annan irin matasa. Abu na gaba shine irin al'amura na gidajenmu. Ko muna so gaskiya ita ce gaskiya, arewa muna da matsaloli da yawa a gidajenmu. Matsaloli na mutuwar aure. Za ka isko cewa in aure ya mutu, shikenan, wadda ita aka rabu da mahaifiyar yaro, to shi ma yaro kamar an yanke wata alaƙa da shi. Sai ga an bar shi da ita, an Ko kuma ko a gidansu yake babu wata cikakken kula.
Babu kula.
Don haka sai ya samu damuwa. Ko da uban ya kai shi makaranta ko wani abu, daga damuwan nan sai matasa lalatattu, tun da ka san su shi lalatacce bai rasa abokin To duk lokacin su wayannan matasan in su haka haka nan, sai su ga cewa to kai taho mana, gidanku ba a son ka.
Kwarai da gaske.
Sai a fara samun kiyayya da mahaifi ne da kuma ita abokiyar zaman mahaifiya ta, a nuna mai cewa ba ta da kirki, ai ta haɗa ka da mahaifinka. Sai a ce mai amma wannan damuwar da kake ciki, ai in kana shaye-shaye ko kana wani abu ka taho mu tafi, zai rage maka damuwa. To daga nan ne za ka ga yaro sai zo ya ƙarfin mahaifin shi. Abu na gaba shine ita haihuwa. Za ka ga lokacin ana auratayya da haihuwar 'ya'ya, wato shi yasa duk lokacin da muka so mu ga kan harkar ilimi a shigo da harkar gwamnati, to mu ma kanmu sai mun diba. A ƙasashen da suka yi ilimi ya inganta aka gyara shi, to hatta da haihuwan nan kuma an san wanda za a yi ta, ana kiyaye ta. Yawwa, mutum na yi daidai da abubuwan da ƙasa ke iya ɗauka. To kaga an zo an haihi yara ga sunan, uban nan shi kai ne ko ciyar da su lalura ne, ba magana ko da makarantar gwamnati ta yi makaranta ta kai malamai, to ɗawainiyar kai su da ɗauko su makaranta ma bai iyawa.
Shi kai ne.
To kaga wannan kaga ya riga ya zama matsala. Abu na gaba shine na tunanin mu cewa mutum dai ya zauna kawai ya jira a bashi. Mutuwar zuci kenan.
Haka.
Mutuwar zukatanmu da yara suke ganin cewa kowa na iya ganin kai ai Allah ka arziki, don haka ba sai ka tashi ka nema ba.
Akwai aiki.
Da sauransu. Za ka ga waɗannan abubuwa suna cikin dai abubuwan suna da yawa, wanda in duk lokacin da za mu ɗauka mu kawo su a dai arewacin Najeriya, to waɗanga abubuwa su ne ke kawo waɗannan zama kwance, cima kwance ɗin da kuma zaman banza ɗin da muke faɗi da ke cikin matasa.
Wato malam, akwai dai shaye-shaye tsakanin matasa.
Ƙwarai da gaske.
To ya ake kallon girman matsalar wai misali?
To gaskiya wagga matsala har da yanzu a arewacin Najeriya ta kai duk inda ta kai. Domin yallaɓai, ba don inda ga wasu lissahi ko shekarun jiya an yi mana wani horo akan harkar shaye-shayen matasa. Abinda aka cewa duk inda kaga gida uku a arewa, to cikin gida biyu akwai mashayi.
Ko an san da shi
ko ba a san da shi ba, yana nan yana ɓoye.
Yana nan yana yi, ko a ɓoye ko a bayyane. Sannan a unguwanni, ko wace anguwa da ka sani ta arewacin Najeriya, ba a rasa wata majalisa ta waɗanda ma mutanen anguwa kansu sun san cewa wagga majalisa ta mashayata.
Su kansu sun sani.
Kowa, mutanen al'umma sun sani, uwaye sun sani, an san da cewa haka nan. To kaga al'amari ko ya girma. Lokacin da aka ce abu ya zama bayyane ma ba ɓoye ba, to kaga abu ne babba.
Gaskiya.
To kaga lalle abin ya yawaita yadda kake tsammani.
Waɗannan ƙalubale, waɗannan 'yan hatsaniya da kuma su matasan ga masu ɗan shaye-shaye da sauransu, wani ƙalubale ne suke iya kawowa, ko kuma wani irin ƙalubale ne muke fuskanta dalilin su a yanzu misali?
To kaga dai na ɗaya, duk wanda ya shiga harkar shaye-shaye da hatsaniya, an riga an yi hasara ta wajen ba da gudunmuwa wajen ci gaban al'umma ta da ƙasa ta. Domin kaga duk wanda yake shaye-shaye hankalin shi ya gushe, yana iya tayar da hankalin al'umma, yana iya tayar da hankalin mutanen gidansu. Akwai wanda ma a gidajensu na uwayensu, uwayensu ma kafa kafa suka yi da su, suna jin tsoron su saboda irin yanayin da suke ciki. To ballantana al'umma, kaga duk da zama kasancewa su ta zama wani irin barazana ga tsaro da zaman lahiya ga al'umma arewa. Na ɗaya kenan. Na biyu, an yi hasarar su kamar da na faɗi da farko wajen ba da gudunmawa ga tattalin arziki, domin inda yanzu wannan abubuwan da suke na hatsaniya da tashin hankali, inda suna yin shi ne wajen ba da gudunmuwarsu wajen tafiyar da tattalin arzikin arewa, da kaga arewa, kamar da nace, su a ƙashin bayan ci gaba, kaga da an samu ci gaba. Abu na gaba, tana mai ƙara mai da arewa baya. Ko mu so ko kan mu so, matasan nan su ne fa za su amshi arewan nan, za su tafiyar da ita a nan gaba. To kaga ya kasance aka ce mafi yawa daga cikin su sun haɗa cikin wannan
Ƙwarai da gaske. Suna shaye-shaye kuma babu zaman lahiya.
da hankalin al'umma. To kaga ba su iya tiyar da arewa wadda kuka yi da lokutan ku na ba da gudunmuwar ku wajen kare mutuncinta da martabarta. To kaga sai a samu nan gaba mutanen da ba masu cikakken hankali ba ko kuma natsuwa, su ne aka ce ma manyan arewa. To kaga ba mu fata akai haka nan, tunda shi yasa aka yi wannan shirye-shiryen domin a gyara.
Gaskiya.
Amma kaga in ba a gyara ba, gaskiya arewa nan gaba za ta yi bayan su. Kudu suna can, su ko suna gina nasu matasa a ilmomi kala-kala, ga harkar ta yadda kasuwanci da koyaushe. Yanzu da waƙa isko irin majalisun nan na zaman banza a kudu, Kowa gani yana da wata harkar yi, wani ɓangare, don in baka bai ba baka ci.
A kudanci. Yana da tsari. Gaskiya ne.
To amma mu nan saboda taimako da irin rayuwar da muka tashi ciki ta taimaka ma al'umma, wani bi ma gwamnati ka ɗauka kuɗi ta raba mutane ko kuma ta ba su kyauta don dai a ga cewa dai an taimaka ma al'umma. To wannan abin sai ya kawo ragganci da rashin azarbabi wajen ta yadda da ci gaban al'umma.
Wai malam, zan so in sani, ban sani ba ko ga bincike ko karatu, shin wannan matsala da muke ganin 'yan sanda na kama wato makarantun ne na gyaran hali inda ake sakin yara masu mari da sauransu, ko akwai alaƙa tsakanin waɗannan makarantun ne da ƙila irin waɗannan matasa?
Yanzu ka kamar da na faɗa maka, akwai wannan ƙididdiga da ta nuna cewa a duk gida uku akwai biyu da an mashayi, ko bayyane ko ɓoye. Akwai waɗanda uwayensu abin da ɗaya suka so. Akwai kai wanda uban da ya faɗa mini ya ce in ban da doka yana halbe ɗanai.
Subhanallah, gaba ɗaya ma.
Ya haifa, eh. To kaga yanzu uwaye na da irin waɗannan wuraren inda za su kai ɗiyayen kamar condemn aka ce mai, inda za a je dai ba la ya mutu wala ya bai dai ba a dai kashe shi ba.
Kuma dai yana nan.
Amma dai bai jin ɗuruwa ta dai ya huta.
Tun dai bai tun da ya kai matsayi yanzu shi wanga misali kaga idan yana cikin irin wannan an kamar san mai gida ne
Kaga yanzu an kuma mai masifa, domin shi ya ce mini duk dare ba tunanin da ya kai irin in dai yaron na saki gane ka kamar yana iya faɗuwa cikin gida ne da dare ya kashe shi.
Subhanallah.
To kaga irin waɗannan wuraren ana yin su, shi yasa mun ka ce dole ga irin matakin da mun ka ɗauka yanzu ma ba a yadda kan mutane a matsayin su na mutane su tsaya suna gina irin wuraren nan, domin kuma akwai wasu abubuwa da kan iya shigowa ciki.
Gaskiya.
Ita hukuma dole ta shigo ciki, ta kasance ta yi hukumar ta kula da yadda ake gudanar da waɗannan abubuwan, amma babu al'umma za ta ga dai matsayin da muka kai. To akwai waɗanda dole sai an kai ga matsayin kamar ba gidan yari suke ba, amma dai suna wurin da an ka gyara halinka, rehabilitation centers ɗin da ake cewa, inda za a kai su a gyaggyara su kamin su shigo cikin jama'a, wanda yana cikin al'amuran da kila nan gaba baya za mu yi magana su kan kila ya kamata a ce gwamnati da al'umma da duk wani mai hali, don ka a tsaya a ce sai gwamnati, wanda ke da dama ya ga cewa ga matsala ce ta al'umma, ya zo kasance cewa ya zo ya kafa wani gida, amma yana iya ba hukuma don ta zo ta diba na gyara waɗannan matasan, domin ko wanda aka sani su ne ƙashin bayan ci gaban arewa.
Mun yi magana akan ƙalubale da waɗannan matsaloli ke kawo mana ko kuma matsalolin suke kawo mana a yanzu. To a nan gaba fa?
To A nan gaba kaga yanzu arewa, in ka duba kamar yadda muka sani, arewa ta kai matsayin da wato duniya ga baki ɗaya aka zo ana magana Afirka, ɗan arewa lallai yana cikin wanda ke ɗaya kan shi a cikin shekarun baya, saboda irin shugabannin da muka samu na farko da kuma ku da kuka biyo su baya. To amma yanzu in kana dibawa inda an kai, za ka isko in dai ana magana ci gaba ce, to za ka isko fa to gaskiya mu dai sai dai mu ja kasalansa.
Subhanallah.
Saboda kudanci gaskiya sun ci gaba. Abinda ka sa ƙasa ta ci gaba, ƙananan masu ɗan kuɗi, ba wai manya-manya.
Eh, ba a can sama ba.
Yawwa, a can.
Waɗanda ba a ko ganin su.
Yawwa, yanzu ƙasar nan in za a zo a lissafa mutane waɗanda ke kila suna da arziki, arziki na kasuwanci ko kuma na hannunsu, wanda ya kai miliyan 5, to a ɗauke su a ce za a ƙirga waɗanda za a samu a Lagos da Rivers da Anambra sun yi yawan wanda za a samu duk yawancin arewan nan.
Kila ne. Waɗanda waɗanda ma garuruwa guda uku ma kawai da
Mutane masu ƙaramin kawai. Wanda wasu ma na ganin cewa Anambra kawai, ɓangaren ma Nnewi da Ihiala ɗin nan suna da mutanen da suna arziki kila sun yi rabin mutanen arewacin Najeriya.
Masu arziki matsakaita.
Ana matsakaita, ba manya-manya wanda aka san su ba. Akalla ne duk gidan da ka tafi ana iya cin abinci. Kuma sannan in ka diba, saboda irin gudunmawar da ake samu, babu gidan da zaka zo ka je an ce maka yau an kwana da yunwa, ko ya tafi gidan wani roƙon wani abu, domin kowa ya zaɓa ya tashi.
Ko an kasa kai yaro makaranta.
Kwarai da gaske. To nan gaba sai ya kai sa in ba a tashi tsaye an kai matakin da ya kamata ba, to sai an kai inda arewa gaba ɗaya ta gurhane ta yanda babu wani abu da muka yi, domin wa'anda su ne shugabanni, su ne za su biɗo.
Subhanallah.
Yanzu duk abin da ake samu shine ire-iren ku da shekarun ku suna ke samu abubuwan da yanzu suke riƙe jama'a. Yanzu kai irin ga algida Allah ya san gidajen da kake taimaka ma da sauransu. To yanzu an ka ce waɗanda sun ka dawo waɗanda matasan ne, kuma wallahi in ba kamar da na faɗi suna fa da yawa. Kada a ɗauka cewa wai yan kaɗan na ba za a ci kila ba su da yawa. To ai in an ka bari da kaɗan kaɗan na ba a kula har abin ya zo ya girma kai wani mataki, kaga zai kawo ma arewa ci baya na wajen tattalin arziki, zai ƙara mana talauci, domin duk lokacin da muka rasa mutanen da ke da tunani, duk wanda ke shaye ba magana tunani, duk wanda ke da ƙarancin ilimi ba magana ci gaba gare shi. To kaga masana'antun da ake magana a kawa da kuma gudanar da su, da ilimi ne da arziki ake gudanar To zaka isko cewa nan gaba gaba ɗaya duk wannan 'yan masana'antun ma da muke da su yanzu kake gani, sai an kai lokacin da babu su.
Kwarai da gaske.
Kaga zai ƙara samar da rashin aikin yi, zai kawo talauci. Ka gane? Sai al'umma su ƙara faɗa cikin macin rayuwa da tashin hankali in ba wani mataki an ka ɗauka akan wannan abin da ake yi ba. Abu na gaba shine siyasa. Domin yanzu mu in ka diba kamar da ake faɗi, in harkar ilimi ce, ƙasashen Yarbawa sun riga sun ci gaba. In harkar tattalin arziki ce, ƙasashen Inyamurai sun ci gaba.
Inyamurai.
To mu abin da ake gani muke da shi da ƙarin da muke da shi shine na siyasa.
Saboda yawan mutane.
Saboda yawan mutane. To yawan mutanen nan in ba a samu masu ƙwaƙwalwa da tunani ba waɗanda ke iya kare martaba arewa nan gaba, sai ya kasance hatta ga mu da yawan amma bai da unwani, sai ya kasance ana ta yi mana wayo.
Ya zama yawan banza, yawan banza.
Hatta da harkar siyasa yanzu suna gani nan majalisunmu da sauransu, wasu shekarun baya ana magana onshore da offshore ɗin nan, kaga an zo an aika abin da kaga ba zai taimaki arewa ba ga irin wannan.
Haka ne.
Kaga cewa an kawo wannan saboda wasu ma har an ƙare maganan nan da yin wannan dokokin ba su ma fahimci ba su ma gane abin da aka yi ba.
ko gane abin da Gaskiya ne.
To yanzu a wannan lokacin kenan. To yanzu shekarun gaba za a samu waɗanda kila za a iya sai su zauna ba su san ma abin da ake faɗi ba, ballantana su fahimci wani abu da ke ciki. To wannan ƙarin da muke da shi na siyasa da mulki, to zai zo ya yi ƙasa saboda ba mu samu mutane waɗanda za su iya jajincewa ba domin su kare arewa. Sai abu na gaba, tashin hankali. Kaga in aka ce akwai mashaya da masu tayar da hankali, to tashin hankali shi yana da abubuwa da yawa.
Gaskiya ne.
Zai kawo kashe mutane da hasaran mutane da rashin zaman lahiya da ma masu kirki ciki su yi ta gudu suna barin ƙasa.
Kwarai da gaske.
Sannan mutane ba za su kawo arzikansu ba. Kaga abin da ke kawo ci gaba a ce mutane suna zuwa saboda kwanciyar hankalin ku da irin ilmukan ku, mutane su kawo arzikansu cikin ku. To zai kai lokacin da in waɗannan abubuwa ba a ɗauki mataki ba sun ka ci gaba, sai ya kasance hatta da kawo arziki, saboda ɗan tashin hankali sun ka yawa hatta da mutane su kawo arzikansu a cikin mu, zai zama abu ne mai wuya.
Gaskiya ne, Ba su tahowa. Gaskiya ne.
Ko ba gane ba? Kuma nan gaba sai ya kai hatta da mulkin jama'a.
Mai ma mulki wanga ba Siyasa ta aka kowa ya ce don Allah a zaɓe ba ina ana, to sai ya kai mutanen a ce ma ga mulki ka ce
Shi ke ne. To ka ansa. Ka ce ba ka ansa. Saboda jidali.
Ba ka ma iya hita ko ina, suna iya ci maka mutunci, ana iya mi. To kaga abubuwa da ya kamata mu ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka domin ya kasance cewa waɗannan abubuwan ba su kawo ci baya ba ga arewa da kuma al'ummar mu nan gaba inda an kai.
To amma matsalolin gawa gaskiya ne, matsalolin ga akwai su, kuma Allah ya sauka. To amma ina mahita?
To mahita guda shine na ɗaya, mu zo mu zauna. Dole akwai abin da muka ce ma raunin dokoki. Ita hukuma shi yasa take hukuma, tana da iko kan kowa, hatta da dokokinmu na yadda muke ta yadda iyalanmu da gida, tunda duk wani yaro da ya taso, to kan wani da an kai shi shine gidansu. Nan an kirkiro shi.
Gaskiya ne.
To kaga in an ka gyara gidajen nan, to za su haihuwa dama. In ka gyara mashin ɗin da ka yin al'umma, to kaga tarbiyyar nan tamu irin wadda aka yi da muka tashi, kaga mun rungumi turawa da yawa. Inda mun dawo ga abubuwan da kakanninmu suka mu da uwayenmu na tarbiyya da zamantakewa, kaga wannan zai unhwana.
To amma turawan, malam, asu suna can suna sha'anin kuma suna ci gaba.
Kwarai da gaske. Kaga suna saboda muku ka san kaukauci mun ka ɗauki abu.
Eh to.
Ba wai mun ɗauke shi wanda sun ka kawo shi ba ne kawai, tunda an kawo sabon abu sai son rai ya shiga, kuma sai son rai din ya hima abin da ainihin aka kawo mana. Domin kaga in ka magana tura ga gaskiya, zaka isko ma tsari na gaskiya su kamar wanda wani masani yake ce mana lan da ya zo ya mana wata kasida, yake cewa to shi ya ga addini a Kano, amma ya ga musulunci a New York.
Tau.
Ka gane?
Eh.
Kaga
Ya ga, wato ya ga masu yi masu da'awa cewa su addini gare su ko kuma
Nan amma aƙidar tana New York. Domin ta hiyaye passport ɗi ne ya kwaɗe cikin jakka da kuɗi, bai tuna ba sai da ɗan taxi ya aje shi, ya zo ya shigo, ya zo yana faɗi, ya zo yana nema, ya dawo wurin nan, nan inda ya zo wurin nan ya bi da abin nan kuma ya same shi, wanda ya ce ya tabbata inda birnin Kano na inda kowa ya kira sallah ya ta yi sallah, da bai isko abin nan. To ya ba da misalai da ya akan wayannan. So kaga magana cewa mu ce ɗabi'unsu ne sun kalace mu, a'a, akwai dai mun bar namu, mun ɗauki nasu, mu ɗauke su abin kenan ka tsaya kenan baka ɗauki wani abu ba. Ka zauna dai ga kanan kai dai baka ma ba, amma dan yanzu baka san ma aƙidar da muke bisa gare ta ba. To kaga dole na mu tashi tsaye mu koma ga wannan, a yi gyaran tarbiyya tun a gidaje, a san me ya kamata a yi. Abu na biyu da ya kamata a yi shine ya kasance akwai, duk yana ya shahi doka, ya kasance akwai abin da ake ce ma reward and punishment. Duk wanda ya daidai cikin matasan ga, duk wanda ka yin daidai, yake da natsuwa, yake da hankali, ya kasance a ga yana ci gaba.
Gaskiya ne.
A ga cewa ana taimaka mishi, in a gida ne, in amina na, in a unguwa ne, kowa ya so shi ya taimaka mai. In yana hazaƙar karatu, gaba ɗaya taso a taimaka mishi.
Gaskiya ne.
Abu na gaba, mu taimaki marayun daga cikin mu. Wasu sun rasa uwayensu.
Gaskiya ne.
Kuma wani wallahi ko hali ya hika inda mahaifin shi na raye dama, amma in dai ya rasu to ya riga ya raunana, ko wannan zahin rasuwar da rashin mahaifin da sauransu suna damun su.
Gaskiya ne. Gaskiya
Dole a arewa mu hito da hanyoyin da duk yaron da ya rasa uwayen shi, to akwai hanyar da an ka hito ana iya runguma ta. Al'umma su hito da hanyoyin rungumar su, saboda in ka kiya ka ce kai ɗanka ɗaya ka sani, ka gina ɗiyanka wa'in su zo su rushe su. To kaga gara mu zo mu rungumi gara mu zo mu rungumi waɗannan abubuwan gabaki ɗaya mu tafi da su.
Akwai aiki. Gaskiya ne.
Abu na gaba shine dole a samar da dama ga kowa, domin yanzu in mutum ya ga ɗan talaka ne kuma yana ganin cewa ɗayan masu hali ɗaya ka iya kai ga wani abu, sai ce to mu ko karatun mun kai ko ƙoƙarin mun kai.
To bai ƙi a dagale ba.
Yawwa.
Kowa ya rasa.
Kaga kowa ya rasa.
Eh, gaskiya ne.
Kaga sai kan cewa an hito da wani tsari na cewa lalle in kai aikin kirki, to kana iya tashi ka kai ga wani mataki da kowa zai iya daraja ka, ya iya ganin ka. Sannan a samu hanyoyin tsawatawa. Dole yanzu abin nan yayi yawa kamar da na faɗi. Dole al'umma su to a cikin anguwanni su hito da tsari na ci gaba, kamar akwai abin da ake India ake ce mai social capital, wato mutane, al'umma gaba ɗaya su zauna sun san junan su, ka san wa hitowa inda yana, hatta da yaro ka gani bisa hanya inda bai kamata a ce an ga yaro ba, mutum ya damu da cewa kai ya kai kake ko ba gane ba.
Na ka hito Ƙwarai da gaske.
Yauwa. To sai ku anguwanni a irin wannan wakila tsakanin dattijai, in yaro ya buwaya a ce ana iya kawo shi cikin wani kamar tsari na dattijai su zinga zama da shi, suna ba shi shawara, ko ba gane ba, domin lokacin da muke kin yaran ma, wani yaro Kaɗan zai fara shaye-shaye, sai a ce shaye-shaye
Ai ya zama ɗan iska, saboda haka shi ke nan.
Abin mahaifi ya jawo Ya ce mai kai da ta ai rayuwar nan da kake gani ba haka take ba.
Ya gwada mashi. Gaskiya ne.
Kuma ga yanda abubuwan suke da sauransu, a nuna mai alhanun zama na kirki. A nuna mai babu wanda ya ci gaba, ba wanda ya taba zama. Wa ka taba gani gwamna aka ce maka ba mutumin kirki ba ne? Wa ka taba gani dan majalisa ce ko ciyaman ba dan mutumin kirki ba? Sai a gwada mai da abin da yake yi. Ko wa ka taba gani mai kuɗi, tunda kowa akwai abin da yake son yanzu.
Ƙwarai da gaske.
To sai an nuna mai a ce to waɗannan da kaga sun zama mutanen nan, sun girma, sun kai wani mataki, hanyar ƙwarai suka bi, ba ga hanya da ka bi ba.
Sai da sun ka tsaya sun kai karatu, sun ka tsaya sun kai biyayya kayan suka ga Kwarai da gaske.
Kwarai da biyayya sun ka wahala. Ya san cewa dole duk ita hanyar da ake samu ta hanyar wahala ce, don ka wani nuna maka cewa akwai hanyar sauƙi, ka sai da cikin abin da matasa Kai tsaye ka ga cewa ka kai ga kuɗi ko wani abu.
Kwarai da gaske.
To dole mu dawo da wa'annan abubuwan na taimakon kai da kai da ci gaba. Kuma dole arewa ta tsawata makanta. Allah ta mala, akwai wani abu da na gani ya tayar da hankali, irin kuɗin da ƙasashen Yarbawa suke samu daga irin albashin da suke samu a kan mai da sauransu, ya yi arzikin da ka shigo a arewa ga baki ɗaya. Don in ka taya an ce kashi 70 na 'yan Najeriya dukkan wani mai da ka sani wanda ya kowane daraja a ƙasar nan su ne.
Su ne.
Sannan har kaga ta NGOs da aka cewa irin su development organizations ɗin da ake faɗi, su UNICEF, su mi, in ka ji mafi yawa kashi 70 su ne.
Su ne.
Don haka in ka ga irin ƙarfin arziki, ba wai arzikin gwamnatocin su na ko abin da gwamnatocin suka yi ka taimaka musu ba.
Kwarai da gaske.
Irin waɗanda mutanen da suke da su, kowane gida kowa na aika kuɗi ne, sai ga kowane gida ya tsaya cikin lahiya. To in ba mu samar da irin mutanen za su yi irin waɗanda aikace aikacen ba, suka tallata ma mutanen mu ba, to har yanzu muna baya. Kuma abin da ya samu samar da su shine inganta harkar neman ilimi da ilmantarwa ita kanta. In muka yi wannan, lalle wannan zai samar da mutane za su iya zuwa waje su iya goga da kowa ko ina, kuma a yawaita irin su da yawa, domin kowane matashi ya gani a unguwarsu, ya ga wani ya ce lalle ni ina son in zama irin wani. Kuma ya an kai zama haka nan, ana iya gwada mai a ce ga yanda. Amma in kaga kowa ya buge kowa ba bai kai wani mataki ba, sai ka kowa to da wa ma zaka iya gwada mai ka ce ga ci gaban da ake samu.
To yanzu haka sai inda duk ka ce matashi biyu ka zama ka ce yana son ya zama sanata, sai ya zama dan majalisa, ko kuma shugaban kasa ko gwamna.
Saboda abin da an ka tashi kenan. Yanzu in ka tafi su kuma kamar ƙasashen da ba namu ba, dama arewa ita ta ginu akan harkar mulki kamar yadda na faɗi ba. Don haka dan arewa ba zai laihi ba in ya nuna shawarsa ga harkar ta yadda jama'a da mulki, saboda abin da mun ka tashi kai ne kenan.
Mulki.
Sauran da suka ginu kan harkar ta yadda tattalin arziki, Da ka tambayi mutum kila wanda ya hito daga kudu, inyamurai kenan, zaka ji magana kuɗi zai bai ma fahimta da cewa a cikin gwamnati akwai Yawwa, dan bai ga wai garin su wani ma wanda ya zama wani abu da harkar gwamnati ba.
Kasuwanci. Abin da yake so, Kwarai da gaske, shi kamfani. Gaskiya ne.
Don ko ya zama abin da don mutane abin da ba su gane ma, mafi yawan wahalhalun da ke cikin harkar gwamnati yahi don babu wanda yanzu, al misali, Allah bai gwamna aka gani da irin albashi da abun da ke yanzu, akwai wanda in ya ta kasuwar Sokoto duk sahiya sai ya samu ribar miliyan 1. Amma in
Kuma kuma ne bai ko sani da babu wanda ko sani, ƙwarai da gaske.
Damu da shi. To amma saboda ba bayyana aka yi ba, haska kowa aka yi ba.
Haka ne.
Kila akwai wanda gwamnati zai hito bai da ko sisi ba, ko majalisa ko zai hito bai da ko sisi. Amma wanda da adda kuɗin, tunda ba haskaka aka yi ba, ba a gani ba.
Kwarai da gaske.
To ya kamata mutane su fahimci cewa lalle akwai kuɗi da arziki nan ma yake. Don duk duniya, duk inda kaga ana magana arziki, to kasuwanci yake.
Gaskiya ne.
To dole mu kasance mun ba matasan mu horo na kasuwanci da ilimi. Wannan shi zai hidda mu.
Muna ƙara godiya bisa ga wannan damar.
Na gode ƙwarai.
Masu kallon mu, nan muka zo ƙarshen wannan shiri na yau, wanda inda muka tattauna akan illolin wato hatsaniya da kuma shaye-shayen matasan birni, wanda kuma muka tattauna tare da Malam Bashir Muhammad Acida, wanda malami ne sashen tattalin arziki da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo. Ni sunana Altina Basakwace. Kamar da kuka sani, kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ƙoƙarin ɗaukar nauyin wannan shiri.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar.